Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin Auren Fari. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da sauri Baba Ƙarami ya ce wa matar shi ta kawo Mahfuz abinci. Da sauri ta miƙe ta kawo masa abinci, sosai Mahfuz ya ci, yana ci suna hira. Bayan ya gama cin abincin ne Mahfuz ya sanarwa da Baba Ƙarami abin da ke tafe da shi. Sai da Baba Ƙarami ya jinjina maganar tukunna sannan ya ce, "To Mahfuz, ka dai fi kowa sanin halin da muke ciki a yanzu haka. Abincin da za mu ci ma wani lokacin gagarar mu yake yi. Wallahi Mahfuz, a yanzu da nake maka maganar nan, idan har ka ce mu tafi, ko kuɗin motar tafiya wallahi ba ni da shi." Mahfuz kawai murmushi ya yi haɗi da cewa, "Baba, ai babu damuwa, Allah zai rufe asiri." Baba ya ce, "Ya rufa ai, sai dai ya ƙara rufawa." Sai da suka ƙara taɓa hira sannan Mahfuz ya ƙarasa gidan maman tasa. Mahfuz yana sallama, maman Mahfuz ɗin tana ganin ɗan nata da sauri ta je ta rungume shi tana murna. A falo suka zauna, ta fara kawo masa ruwa, ta ɗebo masa ta kawo masa haɗi da abinci. Mahfuz ya ce, "A'a mama, na riga na ci abinci a gidan Baba Ƙarami." Ta ce, "Au, ka ce ba ma yanzu ka iso ba kenan." Mahfuz kawai murmushi ya yi, sannan suka ci gaba da hira. Mahfuz ya kwashe duk abin da yake tafe da shi ya sanarwa da maman tashi. Murna ta yi sosai, amma kuma jikinta ya yi sanyi saboda yadda ya faɗa mata labarin daga ji iyayen Amatullah masu kuɗi ne, ganin yadda Mahfuz yake ce mata ga yadda suka kasance. Mahfuz ne ya kalle ta sannan ya ce, "Mama, lafiya?" Murmushi ta haɗi da ƙara gaya masa, "To Mahfuz, dole jikina ya yi sanyi. Ka fi kowa sanin yadda halin da muke ciki a yanzu. Ba mu da wadata. Ƙaddara ma yau za mu ga yadda wannan karatun naka ya kasance. Ka san duka gidajen da ya rage mana haka muka ɗauke shi muka siyar da su muka zuba a karatunka. Kuma a yadda kake maganar 'yarsu daga jinta yarinya ce mai gata." Murmushi Mahfuz ya yi sannan ya ce, "Idan gun zama ne babu matsala baba, haya zan samu na kama mana." Da sauri ta ce, "Haya Mahfuz?" Mahfuz ya ce, "I mana, kin ga bai kamata daga yin aure a ce za mu fara zama a cikin gidan nan ba. Ya kamata a ce na kama mana haya mun zauna. Idan kuɗi kike tunani, Allah zai rufa mana asiri." Hira suka yi sosai haɗi da tattaunawa yadda za su yi. Da safe ya je sanarwa da kawun shi, wato ƙanin maman shi. Ana gobe za su zo su Mahfuz ya ɗibi kuɗi ya ba wa maman shi ta zama ta fara yi masa siyayya. Mahfuz da shi da kawun nashi Baba Ƙarami suka biyo Mahfuz zuwa garin zuwa nema masa auren Amatullah. Su Mahfuz suna isa ɗakin nashi ya kai su, suka samu suka yi sallah suka yi sallah. Sai na yi dogon katse baki. Ana gobe za su zo, Mahfuz ya ɗibi kuɗi ya ba wa maman tashi da zummar ta fara yi masa siyayya. Mahfuz da Kawu Habu da Baba Ƙarami suka biyo Mahfuz zuwa nema mishi auren Amatullah. Su Mahfuz suna isa ɗakin shi ya kai su, sai da suka yi sallah sannan ya ɗebo musu abinci. Dama tun suna hanya Mahfuz ya yi wa Adam da suke ɗaki ɗaya waya da cewa ya yi musu abinci, ga su nan suna hanya. Shi ya sa kafin su iso Adam ya gama abinci. Suna idar da sallah Mahfuz da Adam suka kawo musu abincin.
Bayan sun fara ci ne Adam da Mahfuz suka fita waje saboda su yi magana. Bayan sun fita ne Mahfuz yake cewa Adam, "To Adam, ya kake gani yanzu za a yi?" Adam ya ce, "Abin da ya fi kawai ka kira shi, kiran shi za ka yi, ka sanar da shi cewa ga iyayen naku sun iso, da wani lokacin ya kamata a ce sun zo sun same shi." Mahfuz ya ce, "Ko? Idan kuma na kira shi ta waya kamar ban yi masa rainin wayo ba ko rashin kunya? Ka san manyan mutanen nan, sai abu kaɗan za ka yi musu su ce maka ka yi kuskure." Adam ya ce, "Babu komai, kira shi mana yanzun nan ma kuwa." Mahfuz ya ce, "Yanzu fa ka ce?" Adam ne ya ce, "I mana." Fisge wayar Mahfuz Adam ya yi haɗi da searching ɗin nambar Alhaji Ibrahim. Yana gani ya yi dialing ɗin nambar. Alhaji na ɗagawa Adam ya ba Mahfuz wayar. Cikin girmamawa Mahfuz ya gaida shi. Sannan ya ce, "Dama na kira ne na sanar da kai cewa ga iyayen nawa sun zo." Da sauri Alhaji Ibrahim ya ce, "Madalla, abu ya yi kyau. Ina musu sannu da zuwa." Murmushi Mahfuz ya yi sannan ya ce, "Suna amsawa," haɗi da cewa, "Alhaji, da wani lokaci ya kamata a ce mun zo mun same ka?" Alhaji Ibrahim ya ce, "Idan ni ne ko yanzu ma kuka samu dama za ku iya zuwa." Murmushi Mahfuz ya haɗi da cewa, "Alhaji, idan muka zo gobe da safe ya yi?" Alhaji ya ce, "Allah ya kai mu, sai kun zo." Mahfuz ya ce, "To Alhaji, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Alhaji ya ce, "Amin." Sannan suka yi sallama. Mahfuz yana kashe wayar da sauri ya juya suka haɗa ido da Adam. Adam ya ce, "Ka gani ko?" Mahfuz ya ce, "I wallahi kuwa." Zama suka yi suna tattaunawa yadda za su yi. Suna cikin haɗa wannan abu yadda abinsu zai kasance sai ga kiran Amatullah ya shigo. Ganin lambar Amatullah ne ya sa Mahfuz receiving ɗin call ɗin da sauri haɗi da cewa, "Hello my baby." Wani daɗi ne ya kama Amatullah saboda jin muryar abin ƙaunar tata. Shiru kawai ta yi tana sauraron baitocin da Mahfuz yake rera mata. Jin shirun da ta yi ya sa Mahfuz ya ce, "Hello my baby, kina ji na kuwa?" Amatullah ta ce, "Ina sauraron ka sosai ma kuwa." Sai da ya gama jera mata baiti sannan ya ce, "My baby, albishirinki." Amatullah ta ce, "Goro fari tas." Mahfuz ya ce, "Na kawo su babana yanzu ma haka suna ɗakina suna cin abinci." Amatullah ta ce, "Da gaske?" Mahfuz ya ce, "Wallahi kuwa, har ma na yi waya da Alhaji Ibrahim ya ce gobe mu same shi, yana jiran mu da safe." Amatullah ta ce, "Allah ya kai mu." Nan suka ci gaba da surutansu. Adam ne ya katse su da cewa su koma ɗaki, maybe su Abba sun gama cin abinci. Mahfuz ya kashe wayar suka shiga cikin ɗaki. Su Abba har sun gama cin abinci hirarsu kawai suke yi. Su Mahfuz su ma suka zauna aka ci gaba da hirar da su. Da safe bayan sun karya duk suka yi wanka duk suka shirya sannan Mahfuz ya kira Alhaji Ibrahim yake tambayar shi ina ne za su je gidan nasa. Shi Alhaji Ibrahim ya ce su haɗu a gidansu Alhaji Muhammad, wato babansu Amatullah. Suna gama magana da Mahfuz ya kira Alhaji Muhammad ya sanar masa yanzun nan za su zo, amma ga su nan ma suna nan zuwa, har da iyayen Mahfuz za su zo. Suna gama magana Alhaji Ibrahim ya shirya sai gidan Alhaji Muhammad, saboda ya san idan har bai riga su zuwa gidan ba, lallai bai zama lallai a ce Alhaji Muhammad ya bar su sun shiga cikin gidan ba. Bai daɗe da isa ba sai ga su Mahfuz da iyayen nasa har da Adam. A falo aka yi musu masauki. Bayan sun gaisa ne Alhaji Ibrahim yake sanar da Alhaji Muhammad ga iyayen Mahfuz sun iso. Sai da suka sake gaisawa sannan Alhaji Muhammad ya ce, "Alhaji Ibrahim, kai ne da magana ai." Nan Alhaji Ibrahim ya ce, "Ina fatan yaronku ya shaida muku dalilin neman naku da muke yi." Duk suka ce ƙwarai kuwa da gaske ya faɗa mana. Sai ya ce, "Dama ɗanku ne ya ga yarinyar gurinmu kuma yake so. Shi ya sa na ce idan har da gaske yake to ya turo manyan shi a san yadda abin zai tsaya."
Suka ce i, duk ya yi mana bayanin komai. Alhaji Ibrahim ya ce to alhamdulillah. Sannan ya jiyo kallonsa gun Alhaji Muhammad suka haɗa ido. A lokacin ne Alhaji Muhammad ya ce tunda har sun riga sun san da maganar, me zai sa me ake jira? Ko yanzu a ɗaura ya ɗauki matar tashi su tafi. Murmushi kawai Alhaji Ibrahim ya yi sannan ya ce ba za a yi haka ba ai. A nan suka shirya aka yanke sadaki haɗi da ranar da za a saka auren. Aka ce za a ɗaura aure nan da wata 3 mai zuwa. Godiya suka yi sosai sannan suka yi sallama. Daga nan ba su tsaya ko'ina ba sai tashar mota. Sai da ya saka su a mota haɗi da biya musu kuɗin motar. Motar ta tashi sannan suka juyo suka dawo zuwa gida. Bayan su Mahfuz sun fita ne Alhaji Ibrahim da Yaya Kamis suka ƙara tattaunawa yadda za a tsara bikin. Shi ko Alhaji Muhammad idan ya tanka musu ma to a iya cewa ya damu da maganar tasu. Bai saka musu baki ba ko kaɗan. Bayan sun gama maganar ne Alhaji Ibrahim ya miƙe zai fita. Sai Alhaji Muhammad ya ce, don Allah idan ka isa gida ka ce ina son na yi magana da Kamaluddin. Cikin wasa Alhaji Ibrahim ya ce, ba za a faɗa ba ɗin, waye ɗan aikenka? Ashe babu daɗi ina magana akan ‘yar taka amma ko ka sako mana baki. Da sauri Alhaji Muhammad ya ce, au, ta nan kuma ka fito? To Allah ya baka haƙuri. Duk suka yi dariya har da Yaya Kamis da ke gun sai da ya yi shi ma dariya. Sannan Alhaji Muhammad ya ce, ka bari ma kawai zan tura yayan shi ya kira mini shi. Cikin wasa Alhaji Ibrahim ya ce, da ma dai ya fi maka. Duk suka sanya dariya haɗi da tafawa. Bayan Alhaji Ibrahim ya fita sai Alhaji Muhammad ya ce wa Yaya Kamis ya ba shi lambar Kamaluddin. A take a gun yana amsa ya kira. Kamaluddin yana ganin lambar Alhaji Muhammad da sauri ya ɗaga cikin girmamawa ya gaida shi. Bayan sun gaisa ne Alhaji Muhammad ya ce yana son ya yi magana da shi. Kamaluddin ya ce in Allah ya yarda da yamma zan zo. Alhaji ya ce to Allah ya sa mu ga hakan. Su Mahfuz suna isa gida ya kira maman shi ya shaida mata duk yadda aka yi haɗi da maganar sa rana. Nan dai suka tattauna yadda za a yi. Suna gama magana ya kira abokin shi Nasir ya sanar da shi duk abin da ake ciki haɗi da magana ta sa ranarsa da aka yi. Nasir ya ce babu damuwa, zai samu sauran abokansu zai sanar da su duk abin da ake ciki zai sanar da shi. Nasir abokin Mahfuz ne tun suna yara tare suka taso, sai dai ba su yi makaranta ɗaya ba. Mahfuz ba su yi makaranta ɗaya da Mahfuz ba sakamakon shi Nasir iyayensa masu hali ne, shi yasa ya yi private, amma kuma duk da haka bai sa abotar tasu ta samu matsala ba ko kuma sun rabu. Kuma yana taimakawa Mahfuz sosai fiye da yadda ake tunani. Da yamma bayan sallar isha Kamaluddin ya je gidan su Alhaji Muhammad. Yana isa ya same su duk suna zaune a falo amma banda Amatullah. Bayan sun gaisa ne Alhaji yake tambayar Kamaluddin har yanzu bai samo yarinyar da yake so ya aura ba ne? Sai Kamaluddin ya ce ya samu amma bai sanar da iyayenta ba saboda tana zana exam ɗin kammala sakandare ne, wato WAEC, shi yasa bai sanar da ita ba. Amma idan ta ƙare yake son ya tura manya a yi magana. Alhaji Muhammad ya ce a'a, ba haka za a yi ba. Gara mu je a kan lokaci saboda kada wani ya riga mu. Ya ce ka sanar da ni 'yar gidan waye kuma a ina gidansu yake. Kamaluddin ya ce 'yar gidan tsohon ɗan majalisar tarayya ne da ke zaune a Bosun Low Cost, wata unguwa ce a nan cikin garin. Alhaji ya ce babu damuwa, idan Allah ya kai mu gobe da safe sai ka zo mu je gidan. Kamaluddin ya ce Allah ya sa mu kai goben. Nan suka yi sallama. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 na safe Kamaluddin ya shirya cikin shiga ta alfarma ya zo ɗaukar Alhaji Muhammad. Alhaji Muhammad shi ma haka ya yi nashi shirin, abin sai wanda ya gani.
Abba ya ce Kamaluddin ya zo su tafi a cikin motar tashi. Kamaluddin da Abba suna baya, direba yana jan su. A hankali suke tafiya. Sanyin AC yana dukansu. Ya turare motar gaba ɗaya yadda ka san jikinsu aka yi ruwan sama. Yadda ka san a jikinsu aka yi ruwan sama. Suna isa, security da ke bakin gate ya buɗe musu. Ƙaramin katin Abban ya ciro ya bashi, ya ce ya je ya kai wa Alhaji. Alhajin kuwa yana ciki, ana kai masa yana karantawa ya ce, "Me zai sa ka ajiye su? Ka ce musu su shigo can ciki." Duk da bai san su ba, amma dai ya san daga ji ya san ba ƙananun mutane ba ne. Suna shiga da ƙanshi ya fito, nan kuwa ya iso ya same su a falo. Suna shiga suka gaisa, sannan masu aiki suka shiga kawo musu fruits kala-kala da abinci da ruwan sanyi haɗi da lemuka. Kaɗan suka ci saboda shi ma kar a ce ba su ci ba ne. Sannan suka sake gaisawa. Alhaji Tasi'u ya ce, "Alhaji, ban gane ka ba." Murmushi ya yi sannan ya ce, "I, ba lallai ne ka gane ni ba saboda yau ne farkon haɗuwarmu. Yaro ne ya ga 'yar wajenka yake so, to ka ji dalilin zuwan namu kenan." Murmushi Alhaji Tasi'u ya yi sannan ya ce, "Gaskiya a yadda na so, na fi so yarinyar nan ta yi karatu sosai sannan ta yi aure." Abba ya ce, "Idan karatu ne, na yi maka alƙawari bayan aurensu ni da kaina zan sama mata makarantar ta ci gaba da karatunta." Shiru Alhaji Tasi'u ya yi sannan ya ce, "To a yanzu me kuke so a yi, Alhaji?" Murmushi Abba ya yi sannan ya ce, "Alhaji, duk yadda ka yi daidai ne." Murmushi shi ma ya yi sannan ya ce, "Yanzu kamar wane lokacin kuke so?" Abba ya ce, "Idan ta mu ne, ko a yau za a iya ɗaurawa domin mu kuwa a shirye muke." Alhaji ya ce, "Shi kenan, yanzu a bar ta ta ƙarasa sauran fefan nata. Sauran guda biyu ta ƙare gaba ɗaya. Sati ɗaya ne sai sati ɗaya da gamawarta, kaga sai a ɗaura auren ko bai yi ba?" Abba ya ce, "Kamar wata nawa kenan?" Alhaji ya ce, "Wata ɗaya kenan." Abba ya ce, "Madalla, mun gode wa Allah sosai, Allah kuma ya bar zumunci." A nan aka sa musu kuɗin sadaki, a take aka biya komai sannan suka yi sallama. Gidan Alhaji Ibrahim suka nufo direct. Alhaji Muhammad ya zayyana wa Alhaji Ibrahim duk yadda ake ciki. Godiya Alhaji Ibrahim ya sosai haɗi da cewa, "Wato dai kana so a ce ɗanka ya riga 'yar tawa kenan aure ko?" Duk suka saka dariya. Sun jima suna hira sannan Alhaji Muhammad ya je gida. Da yamma bayan sun gama cin abinci ne Alhaji Muhammad yake zayyana wa su Hajiya da Yaya Kamis abin da ake ciki. Duk murna suka yi haɗi da fatan alkhairi. Ita ko Amatullah ko tankawa ba ta yi ba. Ƙarshe ma da ta suka dame ta da shira sai ta tashi ta bar gun. Ganin haka Hajiya ta bi ta har ɗaki, ta hau ta da faɗa, ta inda ta hau ba ta nan take sauka ba. Sauran sati 2 bikin Kamaluddin, Alhaji Muhammad ya aiki Yaya Kamis zuwa Dubai domin ya haɗo wa Kamaluddin kayan lefe. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.